Duk batijjani ko bakadirin da ka sani a duniya, la ilaha illa ita suka tare, ita ce aikin iyayen gidansu, kuma dole ita za su yi ne Tijjaniyar Kadiriyar. Haka za a ce wai batattu ne. To ku kawo shari'a sabuwa. Tun da aka kafa wannan ƙungiyoyin na zamani, mu muna na aka kafa su, wallahi ba su taɓa kawo suna guda ɗaya ba. Wadda da a Kano ba a yi, wallahi ba su taɓa kawowa ba. Ko ba su taɓa gusar da bid'ar, ita ce ma suka kawo ta yawan da akwai wadda na sani, wallahi azimu ka je lahira da ita zai ka shiga wuta. Amma yanzu tana nan ta karɓi, ita ce musabaka. Wallahi azimu ka yi ƙur'ani dan ka ci musabaka, in ka je ku za ku fara shiga wuta. Su ne awwalu khalqillahi yus'aru bihim. Yawwa, ashe kun san hadisin. Wannan hadisi ne ingantacce, hadisin Muslim, Turmuzi, Ibnu Majah, Hakim. Za a zo da mutum ran tashin alkiyama, Ubangiji ce na sanar da kai abin da na sauka manzo na, me kai da shi? Ce ya shugaba, na tsaya da karanta shi ana al-laili wa tarafan nahar. Sai Allah ya ce kazzabta, duk mala'ikun da suke filin kiyama sai sun ce ƙarya kake. Sai Allah ya ce kai ne dan a ce kai ƙari'i ne, dan a ce kai ƙari'i ne isa kai. Sai Allah ya ce ku kama shi, sai a cafkar, sai a ja shi a fuskarsa, ba zai tafi da kafarsa ba saboda kaskanci. Annabi ya ce a je a cilla shi a wuta. Ya faɗi sauran wasu guda biyu. Annabi ya buga cinyar Abu Huraira haka, shi sa hadisin ya zama musalsal. Ina na sayin Muslim ya kawo shi gajere, amma wancan da ya kawo na Shafi ruwayarsa za ga dogo ne. Wallahi da Abu Huraira zai faɗi wannan sai da ya suma. Ya buga ya ce ya rantse da sarkin da numfashinsa yake kudurar, sai ya ce wannan su ne awwalu khalqin la yus'ar bihim naru jahannama. To gaya mun wanda zai musabaka ba da yin ci ba.
A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun saurari rantsa-rantse da cika baki da kuri daga bakin wannan bawan Allah, abin tausayi, abin da yake nuni zuwa ga irin nisan da aka yi masa da tazara, la'alla baya bibiyar al'amura yadda suke gudana a yanzu. Akaramakallahu, irin wannan salon naku an jima da wuce shi. Yanzu lokaci ne kawai na bayani da hujja, amma rantsuwa kawai da da'awa yanzu an wuce wannan gabar tun da jimawa, kuma ba za mu dawo baya ba. Maganganun malamin sun kasu gida uku. Ya yi rantsuwa akan cewa Ahlus sunna ba su kawo wata sunna ba, kuma ba su tafiyar da wata bid'a ba. Ya faɗi cewa masu suka zo da musabaka, kuma ɗariƙa ba wani abu bace ba face zikirin Allah. To za mu ba shi amsa a cikin gida, abin da Bahaushe yake cewa dakan ɗaka shi ka ɗaka tankaɗan bakin gado, abin da ba wanda ya isa ya musa shi. Idan ka ɗauki littafin Ihya'us Sunna ka aje shi a gefe, zan lissafo mana wani shashe na ababe da ɗan Fodiyo ya ce wa'annan abubuwan bid'a ne. Amma saboda taurin kan ɗan bid'a, tun a wancan lokacin ɗan Fodiyo fa ya faɗi bid'a ne, amma har yanzu suna yi musu daina ba. Ɗan Fodiyo na farko, shafi na 88 zuwa shafi na 89, ya ambaci zaman makoki. Har yanzu kuna yi ko ba ku yi? Sadaka 3, sadaka 7, sadaka 40, sadaka shekara. Duk da yanzu alhamdulillah sadakar shekara da sadaka 40 sun tafi, saura ta 7 da ta 3. Duk da ta 7 da ta 3 ma yanzu akwai wanda suke zuƙo ta 7 su shigar da ita cikin ta 3. Amma ga ta shafi na 88, 89, Ihya'us Sunna, dan Fodiyo ya ce zaman makoki bid'a ne. Kuna yi ko ba ku yi? Bid'a farko kenan. Abu na biyu shine ginin kabari. Kabari mutum ya mutu, a zo a tsantsara gini akan kabarinsa, a kawo siminti, a sa bulo, a shafe shi da malale, a je a ɗauko tiles a saka, wasu ma har rila suke yi ta ƙarfe. Dan Fodiyo shafi na 89 Ihya'us Sunna ya ce wannan bid'a ne. Shin kaburburan shehinan ku da suke makabartu ba haka kuke musu ba? Bid'a ce fa, ga ta a rubuce a littafin Dan Fodiyo, amma har yanzu kuna yi. Abu na uku shine shuka akan kabari. Dan mutum ya mutu an binne shi, a je a karyo ganyen bishiya ko a karyo wani reshe na bishiya ko wani shashi na shuka bishiya a dasa akan kabarinsa. La'alla ana son Allah ya kafafa masa azaba ne, tunda ana zaton azaba ake masa, an muna na mai zato. Tunda Dan Fodiyo shafi na 90 a cikin Ihya'us Sunna ya ce yin hakan bid'a ne. Dutse sunna ta ce a dora akan kabari, ba shuka bishiya ba. Abu na uku. Abu na huɗu shine zikiri da murya ɗaya, kamar yadda kuke lokacin wazifa da sauran irin waɗannan tarukan. Kagan aka ce bid'a ne sai ku ce ah, yanzu a zo a da dinga yin zikiri shine bid'a. Ka duba Ihya'us Sunna shafi na 103, 103, Dan Fodiyo ya ce bid'a ne, amma saboda taurin kai har yanzu ake yi. Abu na huɗu kenan. Abu na biyar shine karantawa kabari Qur'ani. In an binne mutum a kabari, abu wasu su karanta wani shashi na wasu surori, wasu su karanta wasu surori, wasu kuma su zo su ma sauke Alqur'ani akan kabarin. Shehu Dan Fodiyo gashi nan Ihya'us Sunna shafi na 91, 92 ya ce bid'a ne. Abu na shida shine zikirin da ake bayan sallar farilla na idan da sallah.
Sai a ce istighfari 11, ailala 11, Fatiha da li'ilafi, wani ya faɗa sai a amsa sai a yi. Dan Fodiyo ice wannan biɗa ne. Sunna shine kowa ina nasa shi kadai, kowa ya abin da sunna ta zo da shi a yi na zikirin bayan sallah, kowa ya nasa shi kadai. Amma wani ya faɗa sai ku amsa, wani ya faɗa ku amsa, ya ce wannan biɗa ne. Ka duba Ihya'us Sunna shafin sa na 65. Abu na bakwai shine abin da Malam Kani ya ambata ana yi a cikin littafinsa Su'alun wa Jawabun, cewa idan aka idar da sallar magariba ɗan tazarar lokaci ake bayarwa kaɗan, sannan sai a tada sallar isha, ba a jira lokaci ya yi. Ka je cikin gari kaga ana yi ko ba a yi. Yana cikin littafin Su'alun wa Jawabun na Malam Kani, ya ce wannan biɗa ce da ake yi. Sannan abu na takwas, ɗage tufafi. Ka duba Ihya'us Sunna shafi na 145, ya yi bayani akan cewa ɗage tufafi, sawa'un wando ne ko waninsa, in dai mutum ya bar wandonsa ko abin sa wasa na tufafi ya wuce idan sahu, to yayi biɗa, ya saba wa sunna. Ka je ka karanta Ihya'us Sunna shafi na 145. Sannan abu na tara shine zikiri lokacin da aka ɗauki gawa. Wannan Shehu Tijjani Usman shi ma cikin littafin nasa An-Nasaihul Murshida shi ma yayi bayani akai. Sannan Ihya'us Sunna shafi na 86 zuwa 87 shi ma yayi bayani akan cewa in an ɗauki gawa a tafi da ita makabarta ana zikiri la ilaha illallah, yace biɗa ne. Gashi nan yana cikin Ihya'us Sunna. Abu na tara kenan. Abu na 10, Shehu Dan Fodiyo a shafi na 104 zuwa 105 cikin Ihya'us Sunna yace maulidi biɗa ne. Maulidi yace shi ma biɗa ne. Cikin wayannan ababe guda 10 wanne ne bakwai? Kuma a yau ɗin nan da muke magana da kuke yi, su waye suka tsayu wurin yin bayani akan cewa ababen nan biɗa ne ku daina yi? Ahlus sunna ne. Idan ka ji ana magana akan zaman makoki ba kyau a daina, ahlus sunna ne. Idan ka ji ana magana akan gina kabari a daina a yi masa shafe da daɓe, ballantana tile ko rila, a daina yi, biɗa ne, ahlus sunna ne suke yi. Shuka akan kabari ahlus sunna ne. Zikiri da murya ɗaya hana shi ahlus sunna ne. Karantawa kabari Qur'ani ahlus sunna ne. Zikirin bayan sallah da muryar wani ya dinga cewa ku yi kaza ku sauke kaza, ahlus sunna ne suke yi. Abin da ya shafi ɗage tufafi ahlus sunna ne. Zikirin ɗaukan gawa ahlus sunna ne suke tsokaci akai. Haka abin da ya shafi maulidi ahlus sunna ne suka tsayu akai. Yan biɗa kuma su suke yi. Wannan abu guda 10. Abu na 11, akaramakallahu, da idan ka zagaye Kano a gidaje 100, gida 99 kowanne a ƙofar shigarsa zaka ga ƙaho. An sa ƙaho, ƙahon rago, ƙahon nan an naɗe shi da layu, wai maganin ɓarayi ne. In ɓarawo ya zo ba zai iya shiga ba, in kuma ya shiga ba zai iya fita ba. Shirka. Yau idan ka tara gidajen Kano guda 90 ko guda 100, guda 99 babu wannan ƙahon. Yara ma da aka haifa shekara 10 baya ba ma su san da labarin wannan ƙahon da nake faɗa ba. Amma da duk gidan da zaka shiga sai kaga wani ƙaho, ƙahon rago ne ko da aka yi layya da shi ko suna, sai a samu layu sai a ɗaure a jikinsa sai a kafe daga cikin gidan, a ce wai kafi ne. Yanzu gidaje duka babu waɗannan, suna ina, ina suka tafi? Sunna ta tafi da su a karama kalla. Abu na 11. Abu na 12, sunnar gemu. Da ina kaga matashi da gemu? Da ka bar gemu za a ce da kai baka da kunya. Da ka bar gemu za a ce da kai manyan ka sun bar gemu, kai ma ka bar gemu, kuma sunnar manzo Allah ce. Amma a yau matasa suna nan, ƙananan yara za gansu da gemukansu sun bar su. Ba magana a ce da kai mara kunya, ana ganin ka da gemu za a ce to ga ahlus sunna, kuma sunnar annabin ce. Za su ka tabbatar da wannan a cikin al'umma, ahlus sunna ne. Abu na 12. Abu na 13, akaramakallahu, yau ina layu, ina guru, ina kambu? Akwai da yawan yara yanzu zaka iya samun yaro dan shekara 20, wallahi ka tambaye shi menene kambu da guru, me bambancin su, wallahi bai sani ba. Da wasu suna ta tafi da su. Amma da akalla ma ka kama hannun mutum sai ka ji guru, sai ka ji kambu a jikinsa, sai ka gan shi sakale da layu. Yaro da an haifi yara, ka tara yara 10, guda tara sai ka gansu da akwai tsirkiya a wuyansu da tagulla an daura da tafkekiyar bakalla ya katuwa. Amma yau yara 10 to guda tara babu wannan abin a jikinsu. Me ya tafiyar da wannan gargajiyar? Sunna ce. Abu na 14, kiran wannan Allah lokacin faɗuwa. A da mutum ya tashi faɗuwa shehu zai kira, ya Shehu Ibrahim, ya Shehu Tijjani, ko mutum zai tashi shehu zai kira. A yanzu wan sharabanka da kaji wani ya zo yunkura zai tashi ba Allah zai kira ba, shehu zai kira. So ya suka tafi da wannan ahlus sunna ne. Abu na 15, raba aljanna. Raba aljanna. Da kuna zaune wani sai ya zo ce ya baku aljanna ko ya yafe muku kurakuranku. Amma yanzu wani sharabanka da kaga wani malami namu dan nan, mutumin da ya san inda aka kwana da inda aka tashi a ƙasar Hausa, kawai ya zo itara mutane ce da su dan na baku aljanna.
Idan kaga an yi wannan, to wani bakon haure ne ya shigo. Akwai wani da kwanaki ya zo wata zawiya a nan wajen Ƙofar Waika, ya zo zawiya duk ya raba musu aljanna, ya yafe musu kurakuransu. To idan kaga yanzu an yi irin wannan shirman, to wani bako ne da bai san ina muka kwana a nan ba, shine zai zo ta shirme, ya faɗa da Larabci su mai tarjama. Amma su ƴan nan ɗin ba su faɗa ba, saboda in ka faɗa ma an san ƙarya kake yi. An jima da wanke wannan bidiyar, an wuce wurin. Wannan abu na 15. Abu na 16, a karama kallah, kuna yin tahajjud da Ramalana da daddare? Ai duk bacci kuke yi. Amma yanzu idan Ramalana goman ƙarshe ta kama, a karama kallah, duk inda ka je sallah ake. Masallatan mu zaka gansu fal da matasa da mata da yara da iyaye da ƴaƴa da jikoki, an cika masallatan Allah, ana ta Qur'ani har kusan alfajir ya fito. Sai suka raya wannan sunnar, kuma gashi nan a hadisai, amma ba kwa yi. Sai suka raya wannan sunnar? Ahlus sunna ne. Abu na 16 kenan. Abu na 17 shine hada sahun sallah. Sai kun yi haƙuri, wannan ma falalar tana komawa zuwa ga Ahlus sunna. Mun san masallatan da wallahi ba hada sahu a ciki. Wallahi akwai wanda in ka hada kafa da shi ko ka shiga sahu da shi, ka ce ka hada kafa da shi, wallahi sai ya buge ka, a ce baka da kunya. Su kuma suna nan a gaban manyan, wallahi ba su hada kafa. Wannan yana nan, wannan yana nan, wannan yana nan, kowa ya tsaya kawai, ba a hada kafa. Su wannan haka, wannan girmamawa ce. Amma yau an wayi gari zaka iya zuwa sahun sallah ka ga ga mahaifi ga ɗansa sahun su ɗaya, da malami da ɗalibi sahun su ɗaya, da siriki da siriki sahun su ɗaya, kafaɗar su ɗaya a cikin sallah a masallaci a gaban Allah suna bauta. Ba wani wariyar a ce ba haɗa sahu, kowa sai ya haɗa sahu da na ɗan uwansa. Falalar ta suwaye? Falalar tana komawa zuwa ga Ahlus sunna. Abu na 18 shine ƙirga zikirin Allah da yatsu kamar yadda ya zo a sunna. Kirga zikirin Allah da yatsu falala ce take komawa zuwa ga Ahlus sunna. Yanzu ana idar da sallah sai ga mutum ya zauna yana ƙirga zikirinsa da yatsansa. Mutum shi kadai yana zaune sai ga yana zikiri da yatsu, wai ya san yanzu ana yin zikiri da yatsu. Falalar sunna ce. Amma da kowa zaka gansa da jigidarsa a hannu. In ko an zo za a yi sallah sai ke ta jin ƙara, ana ta jibge ta ƙasa, ana ta saukewa ciki, kowa sai ya ma wullata yi wata ƙara jub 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 sai a kabbara sallah da kenan. Amma yanzu ana gama iqama za a ce Allahu akbar, sai da kai kaji ana Allahu akbar. To ina wannan ƙarar jigidar da ake zubarwa ta carbuna? Babu yanzu. Wannan falala ta suwaye? Ahlus sunna ne. Abu na 18 kenan. Abu na 19, akar makalla, rantsuwa da wani Allah ita ma ta tafi. Da kalla ma mutum ya zo zai rantse, wallahi sai ka ji ya rantse da wani Allah, ko ya rantse da wani kabari, ko ya rantse da wani malami, ko ya rantse da rawaninsa, ko ya rantse da shehinsa. Masu sauƙi ma su ne masu rantsewa da ma'aiki, ce na rantse da Annabi Muhammad, haka suke cewa. Amma yau ila masu irin wannan rantsuwar? Sunna ta tafi da su, ta fahimtar da su, ta karantar da su cewa wancan abin da kuke ba addini ba ne, ga addini nan. So ba abubuwa ne kawai da za a fito a dinga cewa ai kaza, ai kaza, ai kaza ba. A'a, aiki ne aka rama kalla ake yi. Yau da gobe kai kanka takan ma sai kaga ta tafi, ma ka san ta tafi ba, sai dai ka neme ta ka rasa. Ina tabbatarwa gidanka babu wannan kawan yanzu. Wannan abu na 19. Abu na 20 shine sauran shirkoki, shirkiyat, roƙon wani Allah, roƙon kabarin wani Allah ba a yi. Amma gashi nan a cikin diwanai da a rubuce, gashi nan a cikin littattafai, shehuwa ne karo istigasa da shehuwa da roƙon shehuwa ne, gashi nan a cikin littattafai a rubuce ana roƙon wani Allah. Amma yanzu yana ina? Yanzu a yi ruwan sama ka zo ka ce Shehu Ibrahim ne babu ruwan sama ka gani. A samu haihuwa ka ce Shehu ne ya ba da haihuwar ka gani. Almajiranka ne za su ce wallahi ƙarya kake. Amma da haka ake faɗa, da haka ake faɗa. Saboda haka su Ahlus sunna kar makalla likitoci ne. Yanzu la Allah ka taɓa yin wata rashin lafiya ma likitan da ibaka magani ka ma manta ma waye, amma yanzu cutar ba ta nan ta tafi. To haka Ahlus sunna suke, suna zaune tare da kai, za su baka karatu su warkar da kai daga wannan cututtuka na gargajiya da shirka da bid'a. Ba su damu da sai kai recognizing su ba. Amma bid'ar da akwai ta yanzu sun wanke ta, ta tafi tas, yanzu babu. Karka ce su ne, su dai Allah suka yi wa, kuma gashi tabbas haka abin yake. Yanzu babu bidiyoyin, babu wannan shirkokin, alhamdulillah. Sai kadan da wani zai ɗaya daga cikin wayannan yanzu sai a gan shi ya zama bawai. Yanzu ka zo da wannan kahon da laya ka kafe a gidanka ka ce tsari ne, sai kaga ana kallon ka wannan ko boka ne ne, saboda an gano gargajiya ce ba addini ba ne. Yanzu da ka soki gemu ka zagi gemu sai a ce wannan mutumin baya karatu, saboda an wuce wancan era din na jahiliya da ake ɗora mutane a kai. Saboda haka wannan ita ce gaba ta farko, maganan cewa Ahlus sunna ba su zo da wata sunna ba. Abu na biyu, abin mamaki, malamin ya ce wai Ahlus sunna su suka zo da musabaka. To wannan da akan faɗe ta a bakin titi ko gurin mai shayi. To zai zama abin mamaki idan har malami shi ma zai iya ɗauko labarin gurin mai shayi shi ma ya faɗa. Zai zama abin mamaki.
Ya kamata malami in zai magana ya ta haƙiƙin maganan nan, ya tabbatar da cewa abin da zai faɗa ɗin gaske ne. Musabaka ba Ahlus Sunna ko Izala ne suka kawo ta Najeriya ba. Musabaka ta shigo Najeriya ne a tsari na hukuma da gwamnati da gidan sarauta. Kuma an fara ta a shekarar 1986 a jami'ar Ɗan Fodiyo da take Sokoto. Ta hannun gwamnatin Sokoto aka karɓo ta, ta zo aka fara ta anan. Wanda da aka je gwamnatin Sokoto ta karɓe ta, aka kai ta Ɗan Fodiyo University Islamic Studies, Department na Islamic Studies, akwai Center for Islamic Studies, su suka yi hosting wannan musabaka, kuma ta gudana a ƙarƙashin su, kuma har yau a ƙarƙashin su take gudana. Jami'a ce, su suka fara, su suka fara, ba Izala ba, jami'ar Sokoto. Ku kiyaye, ka kiyaye wannan tarihin. Za mu zo za mu yi maka zama na musamman akan wannan gabar ta musabaka. Saboda haka waɗanda suka kawo ta Najeriya su ne gwamnatin Sokoto, suka kai ta jami'ar Ɗan Fodiyo Center for Islamic Studies a shekarar 1986. Kaga yadda aka fara. Sannan idan kana maganar inda aka fara ta nema a duniya, ba Saudiya bane, a Malaysia ana aka fara. Malaysia kuma kaga ba 'yan Izala bane. Malaysia ba 'yan Izala bane ba ko? A 1961, shekara ɗaya da samun yancin Najeriya, 1961 aka fara musabaka a Malaysia. To daga nan ba a fara a Saudiya ba sai a 1979, sai Iran ta karɓa a 1982, sannan ne Najeriya ta karɓa a 1986. Sannan menene yasa ake yi? Menene hadafin? Menene abin da yasa ake wannan? Wani bayani ne da zamu zauna ne. Amma dai mu dai abin da muka saurara yanzu malamin yayi shine ya kawo wani hadisi na Abu Huraira, ya ce ma masu musabaka su ne farkon yan wuta, su za a fara yin makamashin wuta da su. Idan ana maganan masu kafirta mutane kuma ku shiru ku ce wasu ne suke kafirta bayan Allah. Yanzu wannan maganar da ka faɗa cewa masu yin musabaka da su Allah zai fara yin makamashin wuta, yanzu ba wasu ka kai wuta ba, musulmi ka kafirta su, suna karanta Qur'ani kuma ka ce musu da su Allah zai makamashin wuta. Ka kawo wani hadisi da ba wani da ya taɓa cewa ƴan musabaka ake nufi sai kai. A gefe guda kuma sai ka ce wasu suna kafirta wasu, kai ga ka kai wasu wuta saboda suna biya Qur'ani. Ka kai wasu wuta saboda suna biya Qur'ani, kuma ba ka da magabaci akan wannan fassarar da kai. Sannan mafiya yawan masu musabakar kai baka san ƴan ɗariƙa bane, baka sa akwai ƴan ɗariƙa da suke musabaka ba masu mugun yawa, makaranta Qur'ani, masana tajwidi da karatunsa. Ɗan ɗariƙa ga sunan suna yi da manyan islamiyyunsu, suna wakiltar jiha, suna wakiltar ƙasa ma. Ƴan ɗariƙar Tijjaniya in sun karɓo sakamakon su ma da trophy da ake basu, sai sun je gurin su Shehu Ɗahiru Bauchi sun musu addu'a, su je gurin wani zai musu addu'a. Duk baka gani a idan ka kuma ka ce musu ƴan wuta, kuma ƴaƴan ku ne ƴan ɗariƙa. Wannan ya kamata a ce wannan tunanin an ɗan gyara shi gaskiya. Za mu samu lokaci za mu zama na musamman akan musabaka da kuma abin da ya shafi a irin waɗannan khurafat inda kuke kitsawa kuke sawa a cikin ta. Haka da Allah kaka sake maka nan musabakan na haka, da Allah ka tsaya. In kuma ba haka ba, to za mu zo da waɗansu bayanai haka da suka fi wannan buɗewa. Abu na uku shine bayanin da malam ya faɗa cewa ɗariƙa ba komai bace ba face ambatan Allah. To idan haka ne, ga tambaya. Wannan Jawahirur Rasail ne, juz'insa na farko, shafi na 19. Haram biya shafi na 19. Jawahirur Rasail, shafi na 19. Shehu Ibrahim yake cewa: wa usi kulla man shamma ra'ihata tauhidil khas bi idamati samti wal itizali min majalisil jama'atil awam. Yace ina yin wasiya ga duk wanda ishaki kamshi na tauhidi na musamman da ya dimanci yin shiru da kuma nisantar gurin zaman mutane da suka gama gari, allati lam tajtami li ta'ati Allah ta'ala, sune irin jama'ar da ba su haɗu dan yi wa Allah da'a ba, la siyama takallumu fi tauhidi wal asrari amamahu, musamman ma yin magana akan abin da ya shafi tauhidi da kuma sirrika a gaban su. Wannan ɗariƙa ce ake magana. Ashe bayan zikirin da kake faɗan cewa la ilaha illallah ce a ɗariƙa, ashe akwai wani tauhidi na musamman wanda ake umartar ɗalibai ko mabiya da su kame bakin su akan sa, kar su dinga magana a kansa. Me yasa baka faɗe shi ba? Kace salati ne kawai, istighfari ne kawai, kace hailala ce kawai. To ga wani abu kuma shine sirri. Ka zo ka mana bayanin wannan sirrin menene, dan Allah ka zo ka yi. Har yake cewa a ƙasa shafi na 19, yace fa inna hadhal ilma, domin tabbaci haƙiƙa wannan ilimi na sirri, kana indi, ya kasance a gurina ne Shehu Ibrahim, munzu muddatin tawila, na tsawon lokaci, wa ma sami'a minni ahadun ma yadulluhu ala anna indi ilman khassan.
Amma ba wata alama da take fita daga gare ni wanda wani da yake kusa da ni ko masoyi ko makoci da zai gane cewa ina ɗauke da wannan ilimin sirri ɗin na ɓoye. Wannan sirrin na ɓoye, ilimin tauhidi na musamman na ɓoye, menene shi? Me sirrin? Ka zo ka mana bayani. Wannan yana cikin Jawahir Rasail, shafi na 19. Malam, ka sake dawowa cikin Jawahir Rasail, shafi na 69 kawai na juz'in farkon. Zaka ji malamin yana cewa: wa alaikum bil muhadathati fi sha'anil khatimi Tijani ma ahbabikum. Sannan ina horarku da tattaunawa cikin sha'anin Shehu Tijjani, a zauna dinga faɗan tarihin Shehu Tijjani da gwagwarmayarsa da faɗi tashinsa da karamominsa da falalarsa, ma ahbabikum, tare da masoyanku. Fa hiya afdalu min jami'il awradi, domin tattaunawa a cikin sha'anin Shehu Tijjanin nan ta fi dukkanin wasu wuridai falala. Ta ce ɗariƙan ma wuridai ce ta zikiri, hailala, istighfari. To ga wani abu kuma a ɗariƙar ya fi dukkanin wuridai falala, shine ambaton Shehu Tijjani. Shi ma wannan la ilaha illallah din ce, shi ma wannan istighfarin ne, shi ma wannan hailala ce. Kuma gashi a ɗariƙar ake magana, ya ma fi dukkanin wuridai, afdalu min jami'il auradi, ya fi dukkanin wuridai falala. Aka ce ma khususan fi Ramadan, musamman ma a Ramadan, khususan fi Ramadan, musamman ma a watan Ramadan. Wa alaikum bil muhadathati fi sha'anil khatmi Tijani ma ahbabikum, ina horanku da tattaunawa cikin sha'anin Shehu Tijjani tare da masoyanku. Fa hiya afdalu min jami'il awradi khususan fi Ramadan. To ga wani abu kuma a dariƙa, shi kuma ya mafi wurdan falala, shine zaunawa a tattaunawa cikin sha'anin Shehu Tijjani. Me yasa ba ku faɗi wannan ba? Sai ka taƙaita ka ce ɗariƙan nan zikiri ne, ambatan Allah ne, kuma kun ce wai ɓata ne. A'a, ba ɓata ba, ba la ilaha illallah ba ɓata bace, amma yadda kuka yi classifying ɗinta, kuka gata can tauhidin sirri, kuka yi bayanin sa. Yanzu ga ambatan Shehu Tijjani ya fi wurin ma gaba ɗaya falala, zo ai bayani. Sannan tafi juz'i na biyu a taƙaice, mu buɗe shafin sa na 60 kawai, mu buɗe shafi na 60. Shehu yake cewa: wa idza wasala saira, idan muridi ya ci gaba da tafiya a cikin ambatan Allah, hatta faniya fi zati la yajidu dhikra illa la ilaha illa ana. Yace la ilaha illa ana aidan warada fil Qur'an, wal insanu gharibun alayhi an yasma akahu yaqulu la ilaha illa ana, yadhunnu anna hadha al insana yad'i al uluhiyyata li nafsihi, inna ma nataqa al haqqu ala lisanihi faqat. Yau ga wani zai dinga cewa shi Allah ne, zai dinga cewa ba abin bauta bisa cancanta sai shi, a sakamakon faɗan la ilaha illallah irin taku. Me yasa baka yi wannan bayanin ba? Ka ce la ilaha illallah ce ɗariƙa da istighfari, amma fa akwai gabar da za a iya zuwa ma za ka ji mutum ya ce shi Allah ne, ko akwai gabar da mutum zai iya zuwa ya ce ba abun bauta bisa cancanta sai shi, amma Allah ne yake magana akan harshen sa, ba shi yake faɗa ba. Sai kai wannan bayanin ma, sai kuma ka ce wannan din ba bata ba ne, shari'a ne. Yace har abin mamaki ne ma wai dan adam an yasma akahu yaqulu la ilaha illa ana, wai in ka ji wani yana cewa la ilaha illa ana, wai sai ka dinga mamaki, ka ce wannan mutumin yadda ya uluhiyata li nafsi, yana dawar allantaka wa kansa. Yace a Allah ne a harshen sa yake magana, wannan dawar hulul ne, Allah ya shiga cikin harshen sa kenan yana magana. Ai sai kai wannan bayanin shi ma. Yace wa idza hasala al fana'u, idan fana'i ya faru ya samu ga mutum, Arafa al-abdu, bawa a nan zai san Allah shay'a illa Allah tabaraka wa ta'ala, cewa ba wani abu sai Allah. Fa hunaka tauhidul khalis, to a nan ne fa aka samu tauhidi, tataccen tauhidi, allazi huwa matlabur rijal, wanda duk mazajen dariƙa wannan ne abin da suke son su samu. Qala Shehu Tijani, ko Shehu Tijani ya kulu, yana faɗa fi Jawahirul Ma'ani, wa Shehu Tijani yana faɗa cewa haqiqatu tauhidi la tudraku, haƙiƙanin tauhidi baya samuwa, ba a riskarsa, ba a kaiwa gare shi. Li'annaka ma dumta taqulu mawjudun, domin matuƙar zaka ce akwai wani samamme, wallahu mawjudun, kuma Allah ma samamme ne, fa thamma thnani, aina tauhid? To ka tabbatar da abubuwa ne guda biyu, ina tauhidin? Shi yasa a can gun yake cewa da kai yana umarta ka inda ka shaki tauhidin mutane na musamman, to bi idamati samti, ka dimanta cikin yin shiru, kai shiru da bakinka, to ka ji tauhidin nan. Aka ce da kai haqiqatu tauhidi la tudraku, domin matuƙar zaka ce akwai mawjudun kuma a gefe guda wallahu mawjud, fa samma sunan, to ka tabbatar da abu biyu, ga samamme a gefe ga kuma Allah, abu biyu kenan ka tabbatar. To ai baka yi tauhidi ba. Tauhidi shine ka ɗayanta komai ka ce abu ɗaya ne, da Allah da wani sa duk su zama samuwa ce guda ɗaya. To yanzu sannan kai tauhidi, wannan ai kafirci ne. Wannan yana shafi na 60, juz'i na biyu, Jawahir Rasail.
Duba shafi na 61 a gefe. Malam bayan ya kawo wasu matakai na fana'i da bayani a kansa, sai ya ce ba'da hadha, bayan wannan, yasiru qalbul muridi, zuciyar muridi za ta tafi fi guyubin laysa fiha shay'un yaqazatan wa manaman yushahidu guyuban la shay'a fiha hatta yujzabu marratan thaniya fayarji'u ila Allah tabaraka wa ta'ala ya'lamu yaqinan alla shay'a illa Allah. Yace ba a halin jazba ba, ba a halin gaiba ba, zai shaida yaqinan, ya'lamu yaqinan. Yace muridi zai sani bisa yaqini Allah shay'a illa Allah, akan cewa ba wani abu fa sai Allah. Wa laysa bifanin, kuma ba wai fana'i ba. Wani lokacin mutum yakan yi fana'i ko jazba ta kama shi a ce ai ya fusgu ne daga hankalinsa, baya tare da hankalinsa. A'a, ya ce ya'lamu yaqinan, muridin nan zai sani bisa yaqini Allah shay'a illallah, akan cewa ba wani abu sai Allah. Wa laysa bifanin, kuma ba fana'i ba. Wa laysa bisukuranin, kuma ba sukuri ne isa same shi ba. Kamar can da yake cewa wa ma qultu qawli shatihan mutabajjihan wa ma massani sukurun yughayyibu aqliya, irin sani nan ya ce wa laysa bifanin wa laysa bisukuranin wa laysa bimajzubin kamilul yaqaza. Yace yana cikin kamala farkewa da watsakewa, a watsake yake, a farke yake, zai shaida, zai sani, zai sakankance da sanin cewa la shay'a illallah, ba wani abu sai Allah. Su ne su dan anti suka samu a cikin su, su ne su Abu Salma suka samu a cikin su, da makamantansu da makamantansu. Saboda haka ɗariƙa da ya faɗa ya ce wai la ilaha illallah ne a ciki ba gaskiya ba ne. Idan gaskiya ne, muna buƙatar bayani akan waɗannan gaɓoɓin guda uku, kuma bayani na amana da gaskiya. A daina yaudarar mutane ana tura su a cikin rami. Abinda muke gaya wa mutane har abada shine Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da kowaye waninsu a cikin shehu ne, Allah bai aiko maka su ba, kuma Allah ba zai tambaye ka akan su ba. Amma billahi al'azimu idan suka zo maka da bata ka kama ka bi su akai, Allah zai sa ku ta tare. Randa duk ka sauka daga kan abin da Allah ya ba manzon Allah, shi yasa sunansa Rasulullah, dan aiken Allah, ma'ana shi Allah ya ba aike ice i kawo. Idan ka karɓa aike daga gurin wani ba shi ba, wallahi ka halaka. Domin shi ma wancan ka mai da shi Rasulullahi. Domin matuƙar ka yarda shehu wani da shehu wani duk cikin su babu Rasulullah, shi ma mabiyi ne ga Rasulullah, to kalli Rasulullahi din sallallahu alaihi wasallam ka karɓa daga gurinsa. Alqur'ani, sunna sun wadatar maka. Amma duk wannan karikicen, duk wannan tarkacen, bata ne, halaka ne, shirka ne, kafirci ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, ya kiyaye mu, ya tabbatar da mu akan gwadabe da sunna, ya raba mu da bid'a da abin da ta kunsa ga baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.